عذاب الآخرة. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يؤخذ منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا تنفع. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai, ba tare da mun haɗa shi da kowa ba, kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama, Allah ya sa muna daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana ta 11 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, wanda ta zo daidai da ranar 23 ga watan 4 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2021. Yau ma Allah ya kaddara haɗuwarmu a wannan masallaci namu na Ahlus Sunna wadda yake Sardauna Road, wato masallaci na Kitabu Sunna da Allah ba shi ikon ginawa. Muna gudanar da wannan tafsiri ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wadda take da helkwata a garin Jos, wacce mariga a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa, tare da malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi da sauran malaman sunna waɗanda suka gabace mu. Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu. Muna addu'a shi wanda ya gina wannan masallaci, Allah ya ƙara masa albarka, ya tsare masa dukiyarsa, ya tsare masa gidansa da iyalansa, kuma duk wani abin da yake na matsala Allah ya kare. Muna addu'a jagoranmu na wannan lokaci a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah Ubangiji ka ƙara masa taimako, ka ƙara masa kariya, ka ƙara masa imani da albarka.
Allah ka ƙara masa haɗin kai da abokan gudanar da ayyuka a mataki na ƙasa ɓangaren majalisar malamai, musamman mataimakinsa na ɗaya a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, da kuma Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, sa'i na ƙasa, mufti na 'yan agaji, uban matasa. Allah ya ƙara rayuwa albarka kuma Allah ya ƙara masa lafiya. Muna addu'a ga shugaban gudanarwa a Sheikh Abdul Muhuyi. Allah ka ƙara masa albarka a rayuwa, Allah ka tsare masa gidansa da iyalansa, Allah ka ƙara masa jagoranci ingantacce tare da mataimakansa wanda suke na ɗaya da na biyu, da daraktan agaji na ƙasa Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, da mataimakansa shi ma na ɗaya da na biyu, da dukkan sakatarori da 'yan kwamitoci na gudanar da ayyuka daban-daban a mataki na ƙasa da kuma jihohi da local governments da rassa da ɗaiɗaikun mutane maza da mata wadda suke ba da gudunmawa don taimaka ma wannan addini. Allah ka taimake su gaba ɗaya. Muna roƙonka wannan aiki da muke na wannan tafsiri, Allah ka ba mu nasara, ka kare mu daga kurakurai, ka ɗora mu akan daidai. Allah ka rawa mana asiri baki ɗaya. Insha Allah za mu ci gaba daga yadda muka tsaya, mu ɗora zuwa yadda Allah ya ƙaddara mu kai a cikin wannan sura ta Suratul Baqara, wato sura ta biyu, Suratul Baqara. Za mu tashi akan aya ta 47 insha Allah. Allah rama zai karanta mu ci gaba. Malam bismillah, Allah ba mu gudunmawa.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
To, malam yana bayanin cewa sun makararar nida, Allah ya maimaita wannan kira libani Isra'ila, ga su bani Isra'ila, ta zakirar lahum bin ni'ama as-sabiqa, wato a tunasar da su dangane da ni'ima da Allah ya ba su wadda ta gabata, allati an'ama Allahu ala aba'ihim, wanda Allah madaukakin sarki ya ni'imtar da wannan ni'ima zuwa ga iyayensa. Faƙala, sai ya ce, ya bani Isra'ila, ya ko bani Isra'ila. Wannan kira ne bisa tausasawa da kuma neman fuskantowa zuwa ga abin da zai amfani wanda ake kira. Allah ce, uzkuru ni'amati, ku riƙa tunawa da ni'imata, ko kuma ku tuna da ni'imata allati an'amtu alaikum, wadda na ni'imta ku da ita, bi shukri, da ainihin wato tunawa nan ku riƙa godewa alaiha akanta, bi ta'ati, da yi min da'a. Saboda haka babban abin buƙata, idan ka tuna Allah ya maka waɗansu ni'imomin da ya kamata kai masa godiya, to sai ka koma kai masa da'a. Saboda haka ba wai kana zaune ka tuna ka ce alhamdulillah kawai ba, amma lokacin sallah ya ka ƙi, ko kuma ce tashi ka je kai wa'azi ka ce ba za ka yi ba, da makamantan irin waɗannan ayyuka. Kaga ana buƙata ne ka faɗa da baki, kai aiki da gabbai, zuciyarka kuma ta ƙudurta gaskiya. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Ya ce wa anni faddaltukum, lallai ku sani ni na fifita ku, ay aba'ukum, na fifita iyayenku, alal alamina, akan mutanen duniya a wancan lokaci. Saboda haka alami zamani, wato ma mutanen duniya na zamaninsu. Aw faddilu, ko ku an fifita su, bi an bu'isa minhum rusulan, ta yadda aka aika manzanni daga cikinsu, kama ƙala fi suratul ma'ida, kamar yadda ya faɗa cikin suratul ma'ida, Allah ya aika manzanni. Wa iz qala Musa liqaumi ya qaumi zkuru ni'matallahi alaikum.
قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ بعث فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
Na'am. To. To kun ga wannan bayani ne shi ma na ƙara tunasar da su akan ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. Ya ce wa ƙala Musa liqaumihi, ka tuna musu lokacin da Annabi Musa yake gaya wa mutanensa cewa ya qaumi zkuru ni'matallahi alaikum.
Wato ya ku mutane na, ku tuna da ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya a gare ku, idza ba'asa fikum anbiya, iz ja'ala fikum anbiya, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a cikin ku annabawa daban-daban, wa ja'alakum muluka, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ku masu mulki, manya-manyan mukamai da manya-manyan daraja Allah ya ba ku. Sannan kuma wa atakum ma lam yuti ahadan min al'alamin, Allah Maɗaukakin sarki ya ba ku abin da bai baiwa ainihin wato wani daga cikin mutanen duniya ba a wannan lokacin. Saboda haka kun ga wannan ni'ima ce wanda ya kamata a tuna da ita a yi wa Allah godiya. Saboda haka tunawa da ni'imomin da Allah ya wa bawa, to yana ƙara kawar masa da damuwa a halin da yake ciki. In kana da imani, ko da ka shiga wata jarrabawa ta matsalar rayuwa da a baya, sai ka tuna Allah ya yi maka kaza, Allah ya yi maka kaza, ba don kafi kowa ba, don ƙarfinka ba, ba don dabararka ba. To a yanzu ma sai ka gane cewa to lallai wannan wata ainihin wato jarrabawa ce wanda Allah ya jarrabe ka da ita, za ta wuce kamar yadda da wacce nema ta zo ba ka san za ta zo ba. To kullum abin da ake da buƙata, mai imani kada ya manta da abin da Allah ya masa na tagomashin alkhairi. Ubangiji Allah ya samu dace. Don haka lallai ne yan uwa musulmi mu ƙara imani akan al'amarin Allah, Allah zai taimake mu. Saboda haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana me?
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة.
Na'am.
ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
To Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana cewa wattaku, ku ji tsoron Allah ya ko jama'a, khafu, wato ku ji tsoron Allah, yawman, saboda wata rana da za ta zo, la ta jizi, wato ba za ta isar wa mutum ba a cikinta, nafsun an nafsin, wato wani rai ba zai iya magance ma wani rai wani abu ba, a shay'an, ko ma wani irin abu ne. Huwa yawmal qiyama, shine ranar tashin alƙiyama. Wato idan tashin alƙiyama ta zo, wato da za mutum zai yi ƙoƙari ga cewa ya tattara duk wani abin duniya da yake duniya ya ba da shi ya tsira, zai yi wannan abin da ya samu kuɓuta. Amma a wannan rana ba za ta yi ba, kowa abin da ya aikata da shi za a yi masa hisabi. Allah ya ce wala yuqbalu, kuma ba za a karɓa ba dangane da abin da ya aikata na abin da yake buƙatar ya gabatar a cikin wannan al'amari. Saboda haka minha shafa'atun, wani ceto da wani zai yi, wato babu yanda za a yi ya zamanto ceton ya ba da tasiri a cikin da al'amari yake. Allah Maɗaukakin sarki cewa kamin malakin fi samawati la tughni shafar.
وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله.
Na'am.
إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
To kun ga yadda aka bayyana mana hatta mala'iku da suke bayi ne na Allah wanda yake babu sabo tsakaninsu da Ubangiji. Duk abin da aka umarce suna aikatawa, Allah ce to da yawa daga cikin wanda yake mala'iku la tuguni shafa'atuhum shay'an, cetonsu ba za ta ba da wata fa'ida ba komai yaya take, illa min ba'da an ya'zana Allahu liman yasha'u, sai bayan Allah ya ba da izini ga wanda ya so wa yarda, kuma yarda da abin da za a yi. Saboda haka wannan a cikin yadda al'amari zai kasance kenan. To saboda haka laysa laha shafa'atun fatuqbalu, babu wani rai da za ta iya gabatar da wani ceto wanda za ta gabatar har a karɓa. To su ma da kansu suna faɗi fa malana min shafi'in, suna cewa ai ba su da wani wanda
ما لنا من شافعين ولا صديق حميم.
suna cewa ba mu da wani mai ceto da zai taimake mu, kuma ba mu da wani masoyi wanda zai iya volunteer ya ba da rayuwarsa, ya ba da lokacinsa, yayi yanda duk zai ga cewa mun kuɓuta daga wannan damuwa, babu wanda zai faru a cikin wannan al.
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
To ita wannan rana Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana cewa yau la tamliku nafsun li nafsin, babu wani rai da zai mallaka ma wani rai wani abu a wannan rana.
Yana cewa yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillah. Dukkan al'amari yana wajen Allah. Allah shine zai zartar da hukunci abin da ya yi wa bayansa na ahuwa ko na azaba, ba mai tsoma baki. Saboda haka kaga wannan aya tana ƙara nuna na maƙaryata da suke cewa suna da wani iko, suna da wata dama a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Allah Ubangiji ka tsare mu, ka kare mu. Wala yukhadhu minha adalu. Allah yana cewa ba za a karɓa ba daga wajen su wani abin da za su gabatar na fansa, a ce ya Allah mun ba da kaza, mun ba da kaza, a kyalewa na kar masa azaba. Wala hum yunsaruna, sannan kuma ba su da wani da zai taimake su, ay yamna'una min azabillahi, wanda zai hana su daga azabar Allah. Saboda haka a duniya ne mutum yake gani yana da wata dama saboda shi dan wane ne ko makwabcin wane ne ko abokin wane ne ko akwai dangantaka da wane, kai abin tsiya ana ji ana gani sai a ƙyale ka saboda wane. To lahira ko babu wannan. Duk wanda kaga ya tsira, ya samu tsira bisa imani ne tare da rahama ta Ubangiji. Allah ka kara mana imani da rahamarka. Sai Allah ya ce me? Wa izin.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب.
Na'am.
يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Na'am. To, kun ga wannan al'amari, kawai da muka karanta, wato manzanni, abin da yake akwai a gare su, wato su dai kawai sai abin da za su yi har zuwa ƙarshen rayuwarsu. Amma cewa an daidaita kowa ya yarda daga farkon wa'azi an huta bari a kwanta, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Haka kuma kenan kaga yana nuna mana duk wani malami da zai wa'azi, kare wa'azi da farkon al'amari kowa da ya ce shikenan ya gama, bari ya miƙe kafa. A'a, kullum addini yana da buƙatar wa'azi kamar yadda rayuwa take da buƙatar abinci. Duk yanda ka kai da abin da ka ci jiya mai yawa ko mai daɗi, yau ka ce ba za ka ci abinci ba, za ka sha wahala ko? To saboda haka addini kar ka ce ka yi wa'azi jiya ko ka yi watan da ya wuce ko satin da ya wuce ko bara ma an yi wa'azi mai ƙarfi kowa ya nutsu, don haka a ƙyale jama'a. A'a, Allah ya ce wadhkuru, ku tuna, idh anjaynakum, lokacin da muka tsere da ku, ai aba'akum, su ne iyayenku. Wal qita'u bihi, wato magana wanda ake wannan, wa bima ba'ada, da kuma wanda yake bayan su, lil mawjidina, waɗanda suke samamu a irin lokacin da ake magana. Saboda haka iyayensu da su su ake haɗawa ake yin wannan wa'azi gare su. Amma su ɗin na yanzu wa'azi ne da ba da tarihi, su kuma wanda suka wuce ana ba da tarihi ne akan don ko an yi wa'azi ba zai amfani ba sa nan. Saboda haka fi zamanin nabiyina, wato a cikin zamanin annabinmu, bima an'ama ala abaihim, dangane da abin da ya ni'ima zuwa ga iyayensu, tadhkiran lahum, wannan tunasarwa ne a gare su, bi ni'matillahi ta'ala, dangane da ni'imar da Allah da ya a gare su. Don me yasa? Li yu'minu, saboda su imani. Min ali fir'auna, wato an tsayar da su daga jama'ar fir'auna, ya sumunakum, su mutanen fir'auna da mutanensa suna ɗanɗana muku azaba, ya zo ƙonakum su al'azab, suna ɗanɗana muku azaba mafi tsanani, wato ashadduhu, wato mafi tsananin azaba. Haka ake gaba ɗayan hana mutane sakewa, an hana su walwala, an hana su haihuwar 'ya'ya maza, an hana su komai, ba abin da za su yi. Wal jumlatu hal min damir najaynakum, wato wannan hali ne da Allah ya tsere da ku. Saboda haka yuzabbihuna, wato fir'auna da mutanensa abin da suke suna yayyanka ku, ay bayana lima qablahu, saboda bayana abin da ke kafin wannan, ay abna'akum, ƴaƴanku maza. Saboda haka wa yastahiyu nisa'akum, kuma suna ainihin wato rayar da ainihin wato matanku. Saboda haka yastabiquna hunna ahya, wato suna barin ƴaƴan matanku a raye. Idan mata ta haihu ƴa mace shikenan ba komai, da ba a matsala da ita, saboda dama su mata suna nan cikin hali ne na rauni a kowane lokaci. Amma in ɗa ne namiji to matsala ta zo. Saboda haka liƙawali ba'ad kahana lahu, saboda wasu bokaye sun bashi labari shi fir'auna, anna mauludan yuladu min bani isra'ila, cewa akwai wani yaro daga cikin bani isra'ila da za a haifa, ya kunu sababan li dhahabi milkuka.
Wato wanda zai zamanto shine dalilin tafiyar da mulkinka. Saboda haka sai kai hattara ka sanya za ka yi, amma tabbas wani abin zai auku. Allah ya ce wa fi zalikum, ku gane irin wannan cikin abin da aka yi muku ɗin nan, wannan akwai musiba da bala'i da aka ɗanɗana muku. A ce ba ko ba haihuwar 'ya'ya maza, duk yanda kuke ana ainihin bin ku sau da ƙafa, ana tunanin me za ku haifa, ai al'azab Awal inja'i, ko kuma wannan azaba da aka yi aya ce, ko kuma al'inja, wannan tserarwar da aka yi ma masu imani, dukansu gaba ɗaya abin a lura da shi ne. Bala'un ay ibtila'un, wato ni jarrabawa ce, au in'amun, ko kuma ni'ima ne. Idan aka ɗauki cewa tserarwar da Allah ya wa iyayenku, to kaga wannan sai a ce ni'ima ne. Idan aka ɗauki hallakawar da Allah ya wa Fir'auna da mutanensa, kaga wannan sai ya zamanto bala'un, musiba ne. Kuma duk wannan kowane ɗaya daga cikinsu min rabbikum, daga wajen Ubangijinku ne, azimu, abu ne mai girma, wanda yake shi Allah dama mai girma ne kuma ya girmama al'amari da kansa. Saboda haka kaga wannan shine ake da buƙata kowa ya miƙa wuya ya amince al'amarin Allah sai Allah. Saboda haka wani baya da damar da zai sa baki ko ya tsoma hannu, ya tsoma baki ko ya sa hannu a ciki. Sai Allah ya ce me?
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
To tunda ana ba su labarin iyayensu ne, iyayensu ba su yi zamani da su ba, ga irin ni'imar da Allah ya wasu, su kuma ana tunasar da su kasu manta. To shine sa ka ɗauko ana riwanin ɗin kasa ɗin ya koma baya don su gano yadda al'amari yake. Allah ya ce wazkuru, ku tuna, idh farraqna, lokacin da yake falaqana, muka kikketa, muka rarraba, ay rabbukum, Ubangijinku, bi sababi kun, saboda ainihin wato dalilinku, albahara, wato shine kogi. Allah ya sa Annabi Musa ya ɗauki sandansa ya doka a kogi, kawai sai ga kogi ya yanki hanyoyi har kusa hanyoyi 12. Hatta da kaltumuhu, har sai da kuka shiga cikin wannan kogi ɗin, haribina min aduwikum, kuna masu gudun abokan gabarku don kada su riske ku su halakar da ku. Fa anjaynakum, Allah ce sai muka tsayar da ku, min algarqi, daga wannan halaka, wa agraqana ala fir'auna, sai muka halakar da al'ummar Fir'auna, qaumuhu ma'ahu, wato mutanensa tare da shi. Wa antum tanzuruna, ku an tsallakar da ku, kuna gani ga fa wa'annan ku suka biyo za su halaka, za su halakar da ku, Allah sai ya halakar da su, ba su samu dama ba. Kaga wannan ya kamata a ce kun tsaya daram daƙam akan kafar ku wajen imani ba tare da kun samu canji ba. Saboda haka wannan al'amari ne wanda ya kamata a ce an mai da hankali a kansa, an lura da abin da ya kamata imani ne. Sai Allah ya ce me?
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
To Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana cewa wadhkuru, ku tuna dangane da abin da ya gudana a baya, idh wa'adna Musa, Allah ya ce mun yi alkawari da Annabi Musa alaihi salam, bil alifi, wato ana karantawa da alif, wa'adna Musa. Saboda haka waduna ana iya kuma karantawa ba tare da ainihin alif ɗin ba, wa'adna. Bi ma'ana Musa 40 laila, Allah ya yi alkawari da Annabi Musa alaihi salam tsawon kwana 40, nu'tihi inda inqida'iha at-taurata, cewa a wayannan tsawon kwanaki 40 ɗin nan akwai abin da muka yi masa alƙawarin za mu ba shi na littafin at-taura. Saboda haka lita'amalu, wato dan ku yi aiki, ko kuma lita'amalu biha, dan ku yi aiki da ita. Summa akhastumul ijla, maimakon ku jira ku samu wannan sako da zai zo daga Allah, wanda yin aiki da shi akwai lada, akwai kuɓuta daga zargi tsakanin bawa da Ubangiji, akwai kuma sakamako mai kyau a wajen Allah. Sai kuka gaggawa, Allah zai saga holakun Samiri. Saboda haka Musa Samiri sai ya zamanto ya kera musu ɗan maraƙi wanda suka riƙe shi a matsayin wato abin bauta min ba da bayan Annabi Musa alaihi salam, ai ba da zahabihi ila mi'adina, bayan Annabi Musa alaihi salam ya tafi zuwa ga wannan tsawon kwanaki 40 da aka yi alkawari. Wa antum zalimuna, sai kuka riki wannan abin bauta ba Allah ba, kuna zalunta kanku, bittikhadhihi, wato saboda riko da kuke masa. Ta ya kuka zama azzalimai?
Liwada'ikum al-ibada fi ghairi mahalliha, saboda kun ɗauki ibada kun ajiye ta ba a gurin da ya dace ba. Allah ya ce summa afauna anku.
ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
Da yake Allah madaukakin sarki wato mai tausayi ne mai rahama, ya ce summa afauna anku, sannan sai muka yafe muku wannan laifin, ay mahauna dhunubakum, muka yafe muku wannan zunuban, min ba da zalika, bayan wannan riko da kuka yi wa dan maraki, ay bi takadikum, wato saboda rikon da kuka yi, la'allakum tashkurun, ta ku gode wa Allah. Ma'ana an yi muku haka, da Allah ya ga dama a wannan lokacin sai ya azabtar da ku, ba wani wanda zai ce dan me. Saboda haka Allah madaukakin sarki yana cewa wala la kalimatun sabaqat min rabbika lakana lidhaman wa ajalin musamma.
ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى.
To kun ga Allah madaukakin sarki ba dan wannan ba da sai ya zamanto kana yi sai a kama ka, amma Allah ya riga ya kaddara wa kowane ɗan adam ba za a karɓi rayuwarsa ba sai lokacin da aka ɗeba masa ya zo. Saboda haka ko kai aikin alkhairi ko kai na tsiya, Allah zai barka har zuwa lokacin da zai ainihin wato kama ka bayan da za a ka kuce masa. To Allah Maɗaukakin sarki ce ya yi muku haka, ta yi ku gode masa ni'matuna alaikum, dangane da ni'imar da muka yi a gare ku, in ji Allah. Sai Allah ya ce me?
وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
To Annabi Musa wancan alkawari da ya tafi karɓowa daga wajen Ubangiji na tsawon kwana 40, Allah ya ce wa ataina Musa alkitaba, ya ce lokacin da muka yi baiwa Annabi Musa wannan littafi na attaura, wato ba da tamamil ajil, bayan cika wancan lokaci, wal furqan, da kuma ainihin wato hukunce-hukunce wanda yake cikin wannan littafi da Allah Maɗaukakin sarki sa a ciki. A tsahon tafsir, wato an raba wannan fassara ne, ay fariqun bainal haqqi wal batil, shi wannan littafi yana rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, wal halal wal haram, yana bambancewa tsakanin halal da haram, domin shine abin da yake bambancewa. Al furqan, kun ga Annabi Musa alaihi salam shi ma an bashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma an bashi furqan don rarrabewa tsakanin wato gaskiya da ƙarya. Allah ya ce la'allakum tahtadun, don tayo idan kuka gano haka za ku iya shiriwa da wannan littafi min ad-dalal, daga barin bata. Tun daga wannan ya ce maka wannan halal ne, wannan haram ne, wannan ɓaci ne, wannan kyau ne, wannan gashi nan da duka an bambance maka. Kaga in kana da hankali ba yanda za ka ɗauki kanka ka jefa cikin halaka, ba yanda za ka ɗauki kanka ka jefa cikin damuwa. Allah Ubangiji ka ba mu ikon gane gaskiya kuma ka ba mu ikon yin aiki da ita. Sai Allah ya ce min
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم.
Na'am.
فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم.
Na'am.
فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم.
Na'am.
إنه هو التواب الرحيم.
To wancan aiki da suka aikata na riko da abin da Musa Samiri ya kera musu, wannan sun saba ma Allah ƙwarai da gaske, babban sabo ne, domin shirka ce haɗa Allah da wani. Kuma duk wani abu, babu wani abin da Allah ba shi buƙata ba ya ƙauna yake fushi da shi kai tsaye irin haɗa shi da wani. Annabi Musa sai yana gaya musu, iz qala Musa liqaumi, lokacin da Annabi Musa yake gaya wa mutanensa alladhina abadul ijla, waɗanda suka bautata ma wannan ɗan maraki. Ya qaumi, ce ya ku mutane na, innakum zalamtum anfusakum, lalle ku kun zalunci kayanku. Su ba san sun yi hakan ba, amma da yake Annabi Musa alaihi salam kalimullahi ne, wato wanda Allah ya magana da shi ne, to yana gaya musu abin da suka yi nan fa Allah baya so, bai ji daɗi ba, dan kun zalunci kanku, bittakhadhikum al-ijla, saboda kun riƙe wannan ɗan maraƙi ilahan a matsayin Allah. Saboda haka kuma haƙiƙa ne babu wani Allah in ba Allah wanda yake halicci kowa da komai ba.
Fatubu ila bari'ikum, don haka ku tuba zuwa ga mahaliccinku, khaliqukum min ibadati, wato ku tuba zuwa ga Ubangijinku, ku koma ku yi masa bauta shi kadai. Amma waccan bauta da kuka yi, bauta ce wanda take ba ta da kyau. Kaga wannan duka wani ana tunasar da su abin da iyayensu suka yi dangane da abin da suka yi na saba wa Ubangiji, ba shi da kyau. To ya za a yi su tuba? Allah ya ce faqtulu anfusakum, ku je ku kashe kanku. Saboda haka kun ga al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki ya ba ta daraja, ya fifita ta, ya ɗaukaka ta. Waɗansu hukunce hukunce masu tsanani a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu. Saboda haka kaga idan ka yi laifi tsakaninka da Allah, kana iya samun wani ka keɓance, ka yi ta tuba, ka koka tsakaninka da Ubangiji, ka nemi yafiya, sai Allah ya yafe maka. Ko kana cikin jama'a ka ji an yi wani wa'azi, an yi abin da yake na bayani na ainihin masu laifi ga abin da ya kamata su tuba, sai ka tuba kana cikin jama'a, sai Allah ya yafe maka in ya duba tubarka da makamantan irin wannan. Amma kaga su sai aka haɗa wani hadiri mai duhu baki kiran, sai aka ce to abin da za ku yi, ku haɗu a wannan lokaci ku kashe kanku. Ayali ya qatal albarri minkum almujrima. Saboda haka abin da za ku yi, ku je ku haɗu a cikin wannan duhun hadirin. Allah ya riga ya tsara a ta gwabzawa, ana saran juna da takobi kawai. Wanda yake mai laifi za a sara a kashe, wanda ba shi da laifi zai fita lafiya kalau. Allah ya yi haka don ya kawar da ainihin wato jin kunya da nauyi a idon jama'a. Saboda haka 'yan uwa musulmi, Allah da ya halicce mu ya nuna mana mahimmancin kunya da kuma mahimmancin jin tsoron ido. Amma wani ɗan adam sai ce ba ruwansa, sai ya fito ya saba ma Allah free falo a fili, ya yi zina a idon jama'a, ya sha giya a idon jama'a, ya riƙe al'aurarsa a idon jama'a, ya yi abubuwan da duk zai saboda rashin kunya da rashin imani. Saboda haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alhaya'u min al-imani, kunya tana daga cikin nau'i na imani. Saboda haka Allah madaukakin sarki ce zalikum, kun ga wannan alqatl, wannan kisa da za a
Wani ne ke so karɓar musulunci yanzu.
To bismillah, ya zo shi. To alhamdulillah, wato wani ne yake so zai musulunta yanzu insha Allah. Kun ga muhimmanci na musulunci, ko liman yana kuɗubar juma'a yana iya yanke wannan kuɗubar ya lankwanta ma wanda zai musulunta wato kalma ta musulunci kafin a ci gaba. Matso kusa. Kana so ka yi musulunci, to me ya ɗauki hankalinka don ya zamanto ka musulunta? Akwai wanda ya maka alkawarin zai baka kuɗi ne, ko wata mata ne ka gani ta ce ba za ta aure ka ba sai ka musulunta, ko za ka musulunta ne saboda Allah?
Ni ba wai wani ne ya sa ni ba.
Na'am.
Ni ra'ayina kaina.
Ra'ayin kanka ne za ka yi musulunci. To Allah tabbatar da alkhairi. To musulunci addini ne na Allah, ka gane ko? Duk wani wanda ka gani a duniya bawan Allah ne. Addini wanda ya riƙe addini shine nasa, ba na Bahaushe ba ne, ba na Bafulatani ba ne, ba na Inyamuri ba ne, ba na Bayarabe ba ne, ba na Balarabe ba ne, na kowa ne. Duk wanda ya riƙe addini shine musulmi. Saboda haka idan aka shiga musulunci ba a fita, a musulunci ba a cuta, a musulunci ba a zina, ba a shan giya, ba a danna haƙƙin wani da gangan. Ka fahimta ko? Saboda haka duk waɗannan al'amura ka yarda da su, za ka yi musulunci da bin wannan tsari? Ka yarda za ka bi wannan tsari? To akwai kalmar da ake faɗi wanda za a faɗa a shiga musulunci da ita. Idan na faɗa sai ka faɗa ko? Ashhadu. Ashhadu. Ashhadu.
Ashhadu.
Alla ilaha
Allah
illallahu.
Illallah.
Wa ashhadu
Wa ashhadu
anna Muhammadan
anna
rasulullahi.
Rasulullah.
Wannan ita ce kalma ta musulunci. Allahu akbar. Wannan kalma wanda duk ya faɗe ta ya zama musulmi. A yanzu da kai da sauran musulmai kana daidai, kai ma musulmi ne, kowa musulmi ne. Saboda haka abin da yake akwai, lalle ne za ka ba da haɗin kai aikin musulunci, yin sallah tare da jama'a, da yin karatu, da sanin ƙa'idoji na musulunci. Da ya sunanka? Ya? Nyam. Kai mutumin Kalba ne? Ina mutumin Jos ne? Bajari ne kai?
Fobur ko ina?
Na Jos Shere.
To shikenan, alhamdulillah. Saboda haka ya ce sunansa da Inyam. Yanzu wani suna kake buƙata? Akwai Muhammad, akwai Abubakar, akwai Abdullahi, akwai Umar, akwai Usman, akwai Musa, akwai Suleiman, akwai Abdulrahman. Allah. To ya zaɓa ma kansa suna Abdullahi. Saboda haka daga yau ka tashi daga sunan Iyam ka zamanto Abdullahi. Saboda haka a yanzu abin da yake akwai, sai a je a nuna masa yadda al'amura yake dangane da yadda zai yi wanka na musulunci, sannan kuma a nuna masa yadda zai yi sallah azahar, ya yi sallar la'asar, don suna kansa ba su faɗi ba. Saboda haka, Abdullahi, ka sani musulunci addini ne ba na rago ba. Kar ka jira wani sai ya baka, ka fita ka nema, Allah zai baka. Kowa da ka gani ya dogara da Allah ne, kai ma ka dogara da Allah, Allah zai baka. Saboda haka za ka iya zamantowa muloniya kamar Dangote ko sama da Dangote in Allah ya baka. Za ka iya zamantowa kowane irin mutum, al'amarin Allah tsakanin bawa da ubangijinsa ba mai shiga tsakani. Saboda haka ka riƙe musulunci da kyau, ka yadda ka yi riko da addinin musulunci, Allah ya taimake ka. Saboda haka Allah ya taimake mu baki ɗaya. Sai ka ƙara, sai ka miƙe don kowa ya ƙara ganin ka, saboda ku ga Allah. To wannan duk wanda ya gan shi a ko'ina gan shi ya ga ɗan uwa. In da kana ganin sa a Inyam, to yanzu Abdullahi yake. Saboda haka a taimaka masa da nuna ainihin yadda musulunci yake, wanda suke kusa da shi sai su tabbatar da wannan al'amari. Allah ya samu dace. Allah Ubangiji ya ƙara albarka, Allah ya ƙara taimako. Sai ku je a nuna masa ba. To alhamdulillahi, muna yi wa Allah godiya da ya taimake mu a wannan rana ta 11 ga watan Ramadan. Wannan bawan Allah ya zo ya karɓi musulunci, wanda yake da sunansa Inyam, yanzu ya zaɓi suna Abdullahi. Muna roƙon Allah ya tabbatar da shi da mu a cikin musulunci baki ɗaya. Muna ƙara roƙa ma mai wanda ya gina wannan masallaci alkhairi. To daga cikin alkhairin dukiya da Allah ya baka, Alhaji Musa Bello, kaga wani daga ciki. To na biyu kenan. To alhamdulillah. To kaga wannan ana cewa la an yahdi Allah bika rajulun wahid khairul laka min humrin ni'am. To Allah ya ƙara dukiyarka albarka. Sauran ƴan uwanka da sauran musulmi masu dukiya, a ware dukiya a daga addinin musulunci don Allah ya baku sakamako a gidan aljanna. Allah ya samu dace. Saboda haka wato cikin karatu yana cewa fataba alaikum, wato ma'ana idan kuka tuba zuwa ga Ubangiji dangane da yadda Allah ya umarce ku a ciki, fataba alaikum, Allah zai karɓi tubarku. Innahu huwa tawwabur rahim. Shi Allah mai yawan karɓan tuba ne, sannan kuma mai jin ƙai ne. Allah Ubangiji ka karɓi tubar mu, ka ji kanmu, ka yafe mana kurakuran mu. Allah muna roƙonka wannan bawa naka da ya karɓi musulunci, Allah ka tabbatar da shi a cikin wannan addini, ka yawaita mana irinsu a cikin wannan addini, kuma Allah ka samu dace. Malam, bismillah.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
To ina malamin da yake tunanin zai yi wa'azi yana ganin idan jama'a sun gane gaskiya ya huta, zai kwanta ba sai ya ainihin ci gaba da wa'azi ba. To ku ji annabin Allah wanda ya wa'azi suka ga halaka zahiri, Allah ya tsallakar da su a gabansu ba tare da wani misali ba. Amma ga abin da suka dawo suke gaya annabinsu. Allah ya ce wadhkuru, ku tuna, idh qultum, lokacin da kuka ce wa qad kharajtum ma'a Musa, wato kun fita tare da Annabi Musa alayhi salam, litatadharu ila Allah min ibadatil ijli, dan ku ba da uzuri zuwa ga Ubangiji na bautar da kuka yi wa dan maraki. Wa sami'tum kalamahu, kuka ji maganarsa, ya Musa, sai kuka zo kuna cewa ya kai Musa, lan nu'mina laka, kai mu fa yanzu mun fasa imanin nan, ba za mu ma imani da kai ba tukunna, hatta nara Allah, har sai mun ga Allah karara jaharatan. Kai wannan taurin kai da muni yake, wannan ainihin wato cin fuska da yawa yake. Wa qultum zalika, kuka faɗi wannan cewa jaharatan, Annabi Musa in gaskiya ke nuna muku Allah ku gan shi free follow ayanan, wato ido na ganin ido, au hatta narahu ayanan, ko kuma har sai mun gan shi ido da ido ya ce ni ne Allah, ni ne aiko Musa, ku yadda da shi, in kana so mu yadda da kai to kai mana haka. Fa akazatu musa'iqa, Allah ba abokin wasan kowa ba. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki sai sa tsawa ta kama su a wannan lokaci. Fa mutum, sai kuka mutu, wa antum tanzuruna, alhali kuna, to shikenan, alhali kuna gani aka yi ma wa'annan mutane ga abin da aka yi musu, kuma ga abin da aka yi muku, ai ma halla bikum, abin da ya faru da ku. Saboda haka wannan shine abin da wato aka gabatar. Ga bayan haka ga wani bawan Allah ya, wata baiwar Allah ce ta kawo yadi, wato ta ce shi Abdullahi da a ɗinka a sanya, da fatan Allah ya ƙarfafa musulunci. Ke ma irin wannan gudunmawa da kika kawo, Allah ya ƙara miki albarka a gidan aurenki, Allah ya tsare ki, ya tsare 'ya'yanki, ya ƙara miki albarka da ke da 'ya'yanki da mijinki da 'yan uwa baki ɗaya. Allah ya samu dace. Sai ya ce me? Summa ba'asna.
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
To kashewa da rayawa a wajen Allah ba abu ne mai wuya ba. Dan ba sai ya nemi shawara wani maballanta wani ce a shi bai yadda ba. Kaga in abu ne na shawara wani ce bai yadda ba, ko ka tayi ba za ka ji daɗin abin ba. Saboda haka shi yake abinsa da kansa. Allah Maɗaukakin sarki bayan ya kashe su, to wani kuma ya kawo 1000 ce a je a yi ɗinki da shi. Allah saka da alkhairi. Saboda haka kaga wannan al'amari, Allah Maɗaukakin sarki ya kashe su suna ji suna gani, aka raba su da ransu. Allah ya ce summa ba'athnakum, bayan haka sai muka rayar da ku, ahyaynakum, muka raya kuma min ba'da mautikum, bayan kun mutu din, la'allakum tashkurun, dan ku gode wa Allah. Mai yawa ta yi ku gode wa Allah akan wannan. Ay ni'matuna bidhalika alaikum, dangane da ni'imar mu da muka yi a gare ku, wataƙila kawai duba wannan ku ga Allah godiya. Ai in ba mutum butulu ba ne, ya kamata a wannan lokacin ya tabbatar da imaninsa nagartacce zuwa ga Ubangiji. Allah sai ya ce me?
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى.
Na'am.
كلوا من طيبات ما رزقناكم.
Na'am.
وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Cikin abin da Allah yake bayyana mana dangane da ni'imomin da ya ma wa'ancan mutane, Allah ya ce wa zallalna alaikumul ghamama, sai muka sanya wato hadiri gajimare, wato satarnakum bisahab, muka sutarta ku da wannan hadiri gajimare arraqiqu min harrin shams. Wato shi ɗin nan wato ba irin bakin hadirin nan ba ne wanda zai daga hankali a tunanin ko musiba ce za ta sako. A'a, hadiri ne wanda zai zamanto an yi shamaki da shi tsakanin zafin rana da al'amarin jama'a. Yanzu ko nan yadda muka saba a yanayin zafin nan, wani lokacin aka yi wani shu haka nan sai kaga an raba rana da zafinta, mutum sai kaji yana tafiya yana jin daɗi da iska da komai. Saboda haka Allah ya yi musu irin wannan ni'ima fitihi a cikin wannan bata da suka yi. Wa anzalna alaikum, Allah ce sai muka saukar a gare ku fihi a cikin wannan hali almannu wassalwa, wato sai aka samu soyayyen nama da jus, wanda yake kuma jus ɗin nan wato sun'atul ilahi, aiki ne irin na Allah, ba wai jus irin wannan da za a sa maka wani abin da zai iya zama maka cuta ba. A'a, wancan asali ne na Ubangiji. Ga soyayyen nama, ga jus a ci a ji daɗi, ga iska, ga inuwa, kaga arziki ya kai yadda ya kai. Ai huma taranjabin wa tsiri siman, wato aka ce waɗansu al'amura ne kamar a ce wasu na ce manɗo ne, waɗansu na ce a ruwa ne irin na rakuwa. Ina ji an san rakuwa ko? Wato wanda za a samu a daji tana da wani ɗan tulu ma a cikin wani abu, in ka ɗauko da za ka ɗauko sai ka ɗauko ka tsaya abin ka sha, tatacce ne. Wasu ka ce a manɗo ne wanda aka riga aka gabatar a cikin da al'amari yake. To Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana taimako. Na'am, ziyadatan ko? To ga wani bawan Allah shi kuma ya kawo riga da wando ɗinkakkiya. Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara albarka jama'a, Allah ya ƙara dukiyar ku albarka, shi kuma Allah ya ƙara tabbatar da shi da mu a musulunci. Saboda haka sai na bayani akan wannan, wato bi takafifil mimi wal qasr, wato Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙa musu wannan yadda al'amari yake. Saboda haka yana cewa kulu min at-tayyibat, ku ci daga cikin wannan abubuwa daɗaɗa.
Allah ma da kansa ya faɗi wannan abu yana da daɗi. Saboda haka ga nama soyayye, ga ainihin wato tacaccen zuma ko zu mai daɗi. Ce Allah ya ce innal insana khuliqa halu'a, dan adam an halicce shi mutum ne mai har sanya tara sanya, har ma wani lokacin mutum ya tara wanda ba zai amfani da shi dai a ce mallakarsa ne. Saboda haka ya ce idza masahu sharru jazu'a, idan wani sharri ya same shi za ka ga yana yaɗawa, wallahi mukan garin nan ya mana ɗaurin tantan, mukan garin nan ya mana ɗaurin banda, mukan garin nan kaza da kaza, yana ta irin waɗannan maganganu. Amma idza masahu alkhairu manu'a, idan alkhairi ya same shi sai ya zamanto ya ɓoye. Duk yanda kake da mutum, duk yanda kake da mutum, a lokacin da ya samu abin da yake da shi ba zai gaya maka ina da kaza ba. Amma in ka ji wani in ka ji mutum yana ce maka wallahi a lokacin ina da kaza, to kuɗin babu su, sun ƙare. Ko ba ka wani jama'a? Kuna tare da mutum ya samu kaza, ka samu kaza, ba zai gaya maka ba. Amma in wata magana ta ce kaga lokacin da muke kaza ɗin ina da kazawa ne, a yanzu ba to babu su. Saboda haka al'amari irin na ɗan adam kenan, in ya samu alkhairi sai ya ɓoye. To saboda haka a wannan lokaci suka zamanto suka yi wannan al'amari, suka nemi su haɗama su aje, alhali an ce musu kasu aje. Wai haɗama ta ɗan ta irin wasu mutane da ake ba da labari, aka ce to za a yi ruwan kuɗi, kowa ya wadatu da na gidansa, duk abin da ka tara a gidanka naka ne, ka haƙura da shi. Sai wani da ya ga ana ruwan kuɗin yana ta zuba, sai ce to bari ya kulle gidansa ya je waje ya ɗebo ya ƙara. Kaga haɗama irin ta ɗan adam, ya tafi waje, kafin ya je waje an ɗauke ruwa waje babu, ya dawo gida babu na gida, kaga bi babu. Allah ya tsare mu ya kare mu. To idan ka'ida ce aka ce maka gata daga Allah, to ka haƙura sai ka ci nasara a kai. Saboda haka faƙuɗa anu, sai aka yanke wannan ni'ima ɗin daga wannan lokacin, tunda Allah ya gwada su ba za su iya riƙewa ba, to shikenan sai su gaba da abin da suke. Allah ya ce wa ma zalamuna, wannan al'amari da ya faru na yanke wannan ni'ima, soyayyen nama da jutsunan da suka rasa, ba su zalunce mu ba, bizalika da wannan aiki da suka aikata, walakin kanu anfusahum yazlimu, sai dai kansu suka zalunta. Wannan alkhairi zai zo ba wata wahala, ba neman kuɗin mai, ba gishiri, ba ainihin wato neman wani inji da zai tace maka wannan zuma da saurarakin kayan daɗi, duk an riga an gyara, sai dai ka ɗauka ka ci a duk yanda kake buƙata, gashi nan. Li'anna wa balahu alayhi, domin uqubar wani abin yana dawowa kansu ne. Allah ka tsare mu ka kare mu, Allah ka raba mu da aikin da na sani. Sai Allah ya ce me?
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا.
Na'am.
وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم.
Na'am.
وسنزيد المحسنين.
To duk wannan magana da ake musu da wannan wa'azi da ake musu, kuna ji dai haka ake tafiya a fanɗare. In an faɗi nan su faɗi nan, in an faɗi nan su faɗi nan, a da a jawo su nan su bauɗe nan. Allah ya ce wadhkuru, ku tuna, idh qulna, lokacin da muka ce lahum, ga wayannan mutane, ba da khurujihim min atihi, bayan sun fita daga wannan bata da suka yi na tsawon lokaci. Allah ya ce udkhulu hadhihi alqarya, ku shiga wannan gari da ke gaba gare ku wanda za ku shiga, wato Baitul Muqaddas aw Ariha, wato shine wannan gari da aka ce su shiga, ana nan Baitul Muqaddas ne ko kuma wani gari da ake kiransa Ariha. Idan kuka zo kuka shiga, fakulu minha, ku ci daga cikin abin da kuka samu a cikin wannan gari, min haisu shi'tu, na duk yanda kuka ga wani abinci ku ci kawai, ragadan, cikin sauƙi, ba wata wahala, ba wata matsala. Wasu Allah ajaza fi, ay la hajara fi, wato arziki ne waƙa da waƙa a shimfiɗe, babu wani lokacin da za a yi hijir a gare shi a ce an ɓoye ba za a bashi ba, wani lokacin kuma za a bashi, babu wannan. Saboda haka yana nan a tare. Sannan Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana cewa sujjadan idan za ku wada kulowar babu sujjadan, ku shiga wannan ƙofa kuna masu sujjada. Ai babu ha ba ƙofar wannan gari sujjadan munhanina, kuna sun koyar da kawuyan ku bisa umarni da aka yi muku da kuma da'a da yadda za ku tabbata kai. Wa qulu, ku riƙa faɗi a wannan lokaci, mas'alatuna hitatu, mu ya Allah buƙatanmu, abin da muke buƙata shine wato ya zamanto an sa an yafe mana, ai hitatu, wato kankarar zunubi, ai an tahutta anna khatayana, mu buƙatar mu ya Allah Muna roƙonka mun tuba, ka kankare mana zunubanmu. In kuka yi haka, Allah ya ce naghfir lakum, za mu gafarta muku khatayakum, kurakuranku. Saboda haka wannan shine abin da aka nema a gare su. Allah ya ce wa sanazidul muhsinin, kuma za mu ƙara ma da suka kyautata dangane da abin da suka yi na da'a, za mu musu ƙarin sakamako. Allah ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة.
Na'am.
ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة.
Na'am.
أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Allah madaukakin sarki yana cewa lillazina ahsanul husna, lalle waɗanda suka kyautata ayyukansu wajen bin Allah da tsara dokokin Allah suna da husna. Menene husna? Aljannatu. Allah zai ba su aljanna tabbas. Duk wanda ya tsara aiki yana yinsa saboda Allah, to Allah zai ba shi gidan aljanna. Bayan ma haka,
ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة.
Na'am, Allah madaukakin sarki yana cewa wato bayan an ba su ɗin nan wa ziyada, da kuma ƙari. Menene ƙarin? Shine ganin Allah. Saboda haka an yi bayani ru'yatul lahi alazzu min dukhulil janna, ganin Allah ya fi shiga aljanna jin daɗi. Saboda haka Allah ka ba mu, ka shigar da mu aljanna, ka ba mu ikon ganinka. Kaga cikin ganin Allah ma wato akwai bambanci. Akwai waɗanda za su gan shi ganin Allah ɗan kalbar, kamar yadda walƙiya za a walak sai su ga Allah shikenan. Akwai waɗanda za su riƙa ganinsa usbu'an, sati-sati. Akwai kuma da za su gan shi sarmadiyan, a kowane lokaci suna ganin Allah. Allah sa muna daga cikinsu. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ce to suna da wannan ƙarin. Wala yarhaqu wujuhum qatarun wala zilla. Sannan Allah ya ce wayannan mutane masu imani wanda suka yi kyakkyawan aikin nan, wanda za a musu ƙari, to babu wani abin da zai riski fuskar su na baƙin ciki ko damuwa ko ƙura ko tashin hankali ko wata turɓinewa ko wani baƙi da za a samu na nuna damuwa a ciki, babu wannan. Wala zilla ko ƙasƙanci duka babu.
أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
To Allah ya ce waɗannan su ne 'yan aljanna kuma masu dawama a cikin aljanna. Saboda haka su waɗannan mutane saboda aiki da suka yi da yadda da gaskiya da suka tsaya kanta, to Allah ya tabbatar da su 'yan aljanna ne. In kana so ka shiga wannan ziri, to ka ji aikin da aka ce a yi, ka ji kuma sufar mutanen, kai ma kotsa matsa ka dage za ka shiga cikin wannan tsari. Allah Ubangiji ya taimake mu. Saboda haka wannan Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana a cikin yadda al'amari ke, sai ya ce me?
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
To rashin rabo idan ya gifta a gaban mutum, sai ka ga ya gagara yin abin da zai amfani, ya kama abin da zai wahalar da shi. Allah ya ce fa badala alladhina zalamu, waɗanda suka zalunci kansu sai suka canja magana, ay minhum, daga cikin su, qawlan, suka canja wata magana, gaira alladhi qila lahum, sabanin wanda aka gaya musu. Fa qalu, sai suka ce habbatun fi sha'ir, mu abin da muke buƙata madadin hitta ɗin nan a kankara zunubi, sai suka ce a su a wanda suke so suna son wata ƙwaya ne a cikin kwansanta irin na alkama ko shinkafa. Qalu zalika istihza'an, sun faɗi wannan magana saboda ainihin wato izgilanci ne, wato badalan qaulul hitta, sabanin magana da aka ce hitta din sai suka ce hinda, su ita suke so ko habbatu. Saboda haka fagayyaru alqaula bi qaulin akhar, sai suka canja wannan magana da wata magana daban. Wa dakalu, sai suka shiga wannan gari, yashafuna, suna jan gindi, suna jan gindi. Madadin ku duba, kun san yadda ake, kamar da ake magana, sa kai ya hau bauta ciwo. Jama'a, idan muka duba da sunkui da kai da jan gindi, wanne ya fi wahala? Kaga jan gindi ya fi wahala, amma gashi an ce su yi wannan, sai suka ɗauki ɗora kansu mai wahala. Bi ma'ana ala istihmamihim, wato a bisa abin da suke aikata suka jefa kansu a ciki, alal istihza'i, bisa izgilanci. Fa anzalna ala alladhina zalamu, Allah ce sai muka saukar ga waɗanda suka yi zalunci ɗin nan a cikin abin da suka aikata, wato rijzan, wata irin azaba, ai azaba ta'un, wato ita ce azaba ta annoba, Minas sama'i, daga sama, bima kanu yafsiquna, dangane da abin da suka kasance suna fasikanci da shi. Ai bi sababi fisqihim, saboda dalilin fasikancin su, ai khurujihim an ta'a, saboda sun fita gabarin yi wa Allah da'a. Fa zalika, wato wannan ya kasance fi sa'ati adadin kabir, wato a cikin wani lokaci ne, wato na adadi wanda yake mai yawa a cikin yadda al'amari yake. Allah Ubangiji ya tsare mai kare mu. Don haka yan uwa musulmi, kada wani ya ga cewa yana da wata dabara akan wani abin da Allah ya ba da umarni ya ce zai yi gyara a kai, ko yana ganin abin da Allah ya ce ai ya mar kaɗan, ko kuma yana ganin abin da aka ba shi da hukunci yana ganin cewa ya kamata ya gabatar da gyara. To Allah maganarsa babu gyara, aikinsa babu a cin gyara. Haka abin da Allah ya ce a yi shine ibada, komai kankantarsa, komai ya kake ganinsa, kuma duk abin da kai komai wahalarsa, in ba Allah ne ce ba, aikin banza ne, babu sakamako. Allah ya samu dace. Na'am. To alhamdulillah, lokaci yayi. Allah muna roƙonka, Allah ka tabbatar da mu cikin alkhairi, Allah ka ƙara mana gudunmawa. Ya ƴan uwa musulmi, sai mu ƙara yawa Allah godiya a wannan rana, a wannan lokaci da Allah ya taimake mu. Eh?
An samu ƙarin gudunmawa 5,000 da naira 50.
5,000 da naira 50, wanda wacce?
Da hula guda ɗaya.
To ga wannan ɗin sai a haɗa da shi, ai haɗa ita ne biyar ɗin?
Abin da ita.
To alhamdulillah, yan uwa musulmi, bisa taimako da Allah ya ma wannan bawa nasa ya musulunta ya dawo gida, domin dama duk wanda ya shiga musulunci ya dawo gida ne, dama ya fita ne. Dan kullu mauludin yuladu ala fitra illa abawaihi yuhawidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi. To saboda haka kun ga wayannan su ne abin da yake akwai. Allah madaukakin sarki ya samu dace.
Kawai da kuta sabo.
To saboda haka bisa wannan alkawari da Allah ya kaddara masa a wannan rana ta 11 ga watan Ramadan ya zo ya musulunta, ‘yan uwa bayan Allah sun kawo kayayyaki ga su kamar haka. Wata baiwar Allah ta farko ta kawo yadi, wato wanda zai ɗinka doguwar riga da wando da shi. Sannan wani ya kawo doguwar riga ɗinkakkiya na shadda. Sannan ga wani ma ya kawo wani yadi irin yadi duka na zamani masu tsadan nan, shi ma kufta da wando ɗinkakkiya. Sannan wani bawan Allah ya kawo hula zanna, ga ta ita ma. Sannan kuma an samu kuɗi naira 6,000 da naira 50. Duka wannan bawan Allah, Allah ya kaddara a bashi don ya ƙara ƙarfafuwa akan wannan aiki na musulunci. Allah ya taimake mu. Saboda haka duk wanda zai musulunci don Allah, kada ya dan tunanin za a bashi wani abu. Abin da yake wajen Allah ya fi abin da za a ba da a wannan lokaci. Muna fatan Ubangiji Allah ya tabbatar da musuluncin wannan bawa nasa da namu baki ɗaya. Ina waɗanda suke lura da wannan al'amari nasa na musuluncin? Saboda haka gashi sai a zo a bashi wannan kayan. Idan zai masa daidai ma yana da kyau ya je ya sa su. In za su yi masa daidai, ku je ku bashi sa a yanzu abin. Eh?
Na Malam Idris ko ya tashi?
Yawa, to gashi nan. Yawa, ku je can in zai yi sai ya sa wannan kayan, ga hula ya kalmasa ya sa yanzu. Alhamdulillahi, Allah ya ƙara taimako. A zo a nuna masa the difference is clear. Ku miƙa masa kayan a hannunsa, miƙa masa. Yawa, to wayannan duka kayayyaki ne. Yawa, to sai ku je kayan sai ya sa yanzu nan, sai ku zo ku ƙara sa shi a saiti. Da fatan Allah Ubangiji ya ƙara albarka. To a miƙa masa, ga wani ƙarin kuɗi na wani ya kawo. Allah ya samu dace, Allah ya ƙara albarka. Ku je ya sa kayan da hular sai ya zamanto abin nan. Allah Ubangiji ya ƙara daga musulunci da musulmai baki ɗaya. Allah ya ƙara mana albarka. Yan uwa, mun yi dace yau ɗin nan, ba ƙaramin dace ba. Allah ya sa mana a mizanin lada, da mu da wanda ya gina wannan masallaci da sauran al'umma. Allah ya haɗa mu cikin wannan lada. Haka jagoranmu da ya turo mu cikin wannan aiki, Allah sa yana cikin wannan lada. Allah haɗa mu baki ɗaya. Allah ya tabbatar da mu akan wannan addini. Allah ya kare mu daga sharrin shaidan. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah saka da alheri. Allah ya saka da alheri. A kafin addu'a akwai takarda da aka turo don neman addu'a. Akwai wata baiwar masu garkuwa da mutane suke garkuwa da yarinya.
Na Abin da nake so ku yi ba, ku buɗe shafi na littafi na musamman. Duk wanda ya musulunta, ku sa date Na ranar musuluncinsa da sunansa na kafirci da sunansa na musulunci. Tun daga wacce mata ku ɗauko tarihin baya, sai ku zo a samu littafi mai kyau a ci gaba da rubutawa. Yawa, da irin abubuwan da aka kawo misalin wannan ɗin nan, kaga sai a sa a rubuta ga abin da ya zo, ga daga yanda yake, ga sunansa, ga ƙabilarsa, ga abin da ya, ga abin da aka yi masa. Yawa.
Sai kuma makaranta masu jarabawa da masu kasuwanci daban-daban, kowa da irin nasa damuwa, da fatan za a sanya juna a cikin Allah ya biya bukatu.
Sallallahu alaihi wasallam.
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah gafarta mana, gafarta ma iyayenmu, gafarta wa malamanmu. Wannan babban malami namu Sheikh Musa Abdullah, shugaban malamai na jihar Adamawa, kuma wakilin malam a wannan nahiya, kuma ɗaya daga cikin 'yan majalisa na koli na wannan ƙungiya mai albarka da ya gabatar da wannan tafsiri. Allah ka saka wa malam da alkhairi. Kuma muna taya malam murna da wannan bawa na Allah ya musulunta a hannunsa a wannan yammaci. Allah ya karɓi wannan aiki. Kuma muna ƙara taya wanda ya gina wannan masallaci murna, kamar yadda malam ya faɗa na musuluntan wannan bawan Allah. Allah ka sa a ci gajiyan wannan aiki a gidan aljanna. Kuma muna taya shugaban kwamitin wannan masallaci murna da ainihin shugabannin kwamitin mu na tafsiri duka, muna taya su murna, muna taya kanmu murna ga baki ɗaya sanadiyan wannan aiki na alkhairi wannan bawan Allah ya zo ya ƙara musulunta. Allah ka ba mu aljanna baki ɗaya. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara ma ilimi albarka, Allah ya ji kan magabata, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Wayannan shugabanni namu da suke kula da wannan aiki a matakai daban-daban, Allah ya saka muku da alkhairi. Ga 'yan agaji, ga malumanmu, ga dattawan arziki, ga mutanen alkhairi, ga matasan alkhairi, ga yaranmu ƙanana cikin masallaci da waje da duk wanda sauti ke kaiwa ake ba da haɗin kai. Allah ka sa mu yi firan wannan aiki a gidan aljanna. Su kansu 'yan kwamitin midiya, Allah ya saka musu alkhairi, da kwamitinmu na matasa, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan gari Allah ya ƙara masu zaman lafiya da albarka, da wannan yanki na Katagun, da wannan jiha tamu ta Bauchi, da ƙasar mu Najeriya, da nahiyar Afirka, da ma duk inda musulmi ke rayuwa. Allah ya ƙara ma rayuwar mu albarka. Wannan bawa na Allah da ya musulunta, Allah ka tabbatar da shi a cikin addinin musulunci da mu baki ɗaya. Gashi yayi fes da shi Abdullahi, Allah ya ƙara maka albarka, Allah ya ƙara maka albarka, Allah ya ƙara maka albarka. Yan uwa da suka taimaka da sutura da hula da ainihin yadi da kuɗaɗe, kuma Allah ya tallafa muku, Allah ya saka muku da gidan aljanna, Allah ya tabbatar da mu a cikin musulunci baki ɗaya. Ya azizu ya gafari ya rabbal alamin, duk albarka da alkhairai da yake cikin wannan wata, Allah ka sada shi gare mu, ya azizu ya gafari ya rabbal alamin. Bismillahir rahmanir rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.